Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman. A yau mun ziyarci ainihin jihar Kaduna a nan Arewa House. A ɓangaren bayana za ku ga guri ne wanda yake da daɗaɗɗen tarihi a arewacin Najeriya kuma a nan Kaduna. Zan iya cewa kuma a gabana gidan marigayi Sardaunan Sokoto ne, wato Sardaunan Arewan Najeriya, wanda za mu iya cewa wannan guri da ake gani guri ne inda yake buga wannan shahararren wasa da za mu iya cewa shi ya ƙirƙiro shi kuma shi ya kawo shi nan Najeriya, wato five. Inda muka ziyarci wannan guri yau suna wani competition ne, ma'ana gasa kenan, ga ainihin mutane nan an zauna ana ta ainihin kallon wannan wasa. Saboda haka za ku biyo mu mu ga yadda wannan ainihin wasa zai kasance. Sannan kuma daga bisani manyan baƙi da suka samu zuwa gurin za mu zanta da su mu ji yaya tarihin wannan wasa yake, ya kuma ainihin suka haɓaka shi, dalilin kuma da ya sa ainihin suka ƙoƙarin farfaɗo da shi domin al'umma su san cewa wannan wasa wasa ne wanda bai kamata a manta da shi ba. Saboda haka bari mu shiga filin mu ga yadda ake gudanar da wannan wasa, ku biyo mu.
One. Yes. Not going. First man. First man. 1-0. Yes. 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 Down. Down. Second man. 1-0. Now, first cutting good ball. Mark that. Yes. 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 Outside the court. First man. No, first cutting good ball. 0-1. First man the corner. Yes. Second man. Yes. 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 Down. Down. First man, 1-0. First man, game continue, please. Yes. Take every balls. First cutting good ball, please. First cutting good ball, please. Second man. Yes. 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 In the court, please. Yes. First man, 0-1. First man, 0-1. First man in the corner, 0-1. First man in the corner, 0-1. Yes, we take it. Yes. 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 Down. 1-1. First man, 1-1. First game. First game, 1-1. Yes. Yes. In the court, please. Yes. Yes. Two downs, please. Two downs, 2-1. Yes. Take it again, please. Take it again, please. No. 2-1. 2-1. Yes. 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 In the court, please. Yes. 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 Down. Down. Second man. 2-1. 2-1. Yes. Good taking. Yes. Good taking. Good taking. Yes. In the court, please. Yes. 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 Down. First two downs, please. First two downs, 2-1. 2-1. Yes. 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 First, second man. 2-1. 2-1. Yes. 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 We take it. Yes. Yes. First man. Yes. We take it. Yes. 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 Take it again, please.
Second man, 2-1. No. Second man, 2-1. Yes. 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 Down. Three. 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 Hold on, hold on, please. Hold on, please. Hold on, please. 3-1. 3-1. Yes, yes, yes. Good taking. Yes. Yes. Four. Four. Second man, 4-1. Yes. Good taking. Good taking. Yes. Good taking. Five. 5-1. Second man. Yes. Yes. Down. Down. Yes. Good taking. Yes. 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 Down.
Sunana Adamu Yakubu. Kamar yadda ka faɗa, an samu tarihi shi Sardauna, marigayi Sardauna Ahmadu Bello, shi ya kawo wannan wasan a Najeriya. Da aka zo kuma a Najeriya, akwai wani malamin makaranta Bature, sunan shi Mr. Hopgood. Shi ya fara gina five court na farko a Najeriya a birnin Kebbi. A lokacin da ya yi shi, ya yi shi da gida da ƙasar ginin ƙasa ne lokacin. Ko kuma ƙwallon da Turawa ke amfani da shi ƙarami ne kamar na golf, yana da ƙarfi da yawa.
Ke mai ƙarfin nan.
Mai ƙarfin da to irin shi su har yanzu abin suke amfani da shi gina Ingila.
Kuma da hannun ake buga?
Eh, amma ana sa glove, ana sa glove. To da aka zo aka sa wannan ƙwallon ya zo riƙa huda ƙasa. Shi ne sai aka canza, sai aka mai da shi tennis ball. Shi yasa har yanzu abin da muke amfani da shi kenan, tennis ball. Yanzu haka. To wannan wasa kuma kamar yadda ya daɗe, ka kamar ni nan yanzu shekara ta 75, amma har gobe ina wasan five.
A yanzu haka?
Kusan ni ne the oldest player, five player a
Za su ka buga da Sardauna ke.
Ba na buga ba, ɗauko mai ƙwallo dai.
Lokacin Lokacin da ya
Lokacin muna yan yara. Na gan shi a nan wurin kuma na suka ce na gina man ɗauko masa ƙwallo muna yan yara. To tun daga wannan lokacin muka yi developing interest a five, kuma tun daga lokacin ne muke ta haɓaka shi, ba mu ban ma gwamnati ba, mu da kanmu muke taruwa ya zama na ana tafiyar da shi.
Wayansu ba su san ma da wannan wasa ba, kuma ana ƙoƙarin haɓakar da shi. Me zaka ce ga dattijai irin ka, ya kamata a ce su leƙo wannan guri?
Ai wanda duk kaga wanda duk bai san wasan five ba, to ba zai san wasan five ba. Wanda kuma kaga duk yana wasan five, in ka tare in ka bincike shi, za ka ga ya fara ɗauko ƙwallo ma wasan five. Yana zanna unguwan da ake yin five. To haka abun yake tasowa. To amma yanzu mun riga mun ɗaukaka shi har ya kai international level. Wannan yanzu mu mun gina five court a Lagos, kuma yanzu international level, Rivers da Delta da waye da waye yana ci, is a game wanda ake playing a wurin national sports. To yanzu an yi nationalizing abu, a hankali a hankali ake tafiya.
Bayan Kaduna, akwai wani gurare kuma da aka gina irin wayannan gurare?
Duk inda ka san Northern Region, inda da ake da provincial secondary school. Da daga nan aka daga nan wasan ba zai tashi a secondary school.
Sunana Misbahu Muhammad.
To Malam Misbahu, menene matsayinka a wannan guri?
Eh to, ni ne chairman ɗin da na sauka recently daga Sardauna Five Sport Club.
Okay, former chairman. Masha Allah. Yaya kuka yi kuka asasa wannan wasa da yake an ce Sardauna ya kawo shi nan kusan a Najeriya ma?
Eh, gaskiya haka ne. Wato ka san kullum yana da kyau ka bi na gaba. Mu kanmu mun taso ne mun ga elders ɗinmu suna ta ƙoƙarin haɓaka wannan wasan har abin ya zo gare mu. Mu ma ɗin cikin taimakon Allah da haɗin kan 'yan wasan muka yi iyaka abin da muka iya, mu ma muka ba da.
Har shekara nawa ka riƙe?
Na riƙe shekara 12.
Akwai wani dalili da ya sa ka sauka ko a girma ne ka ga ya kamata ka ba?
Yawwa, abin da aka yi la'akari da shi kan muka ga cewa to tunda an kai wannan lokacin ana ta yi, meanwhile in between kuma muna ta ƙoƙarin ɗago da wasu waɗanda za su gaje mu idan mun ba da wuri. To kuma ikon Allah hakan aka yi.
To ya kake ganin wasan? Ban san ko lokacin da Sardauna suke buga wasan nan ba kana nan?
A ba na nan, ba na nan, ba na nan, muna ƙasa ƙasa ƙwarai lokacin. Ba ma iya zuwa nan.
To amma me ya baka sha'awa ka shiga wannan?
Wato da yake ni na yi Government College Kaduna ne. Saboda haka a can wurin akwai su guda huɗu five sports a can. Saboda haka a can ne muka koya, tun da ka san sai ya zama kana da wasan da kake yi. A wannan lokacin, a wancan lokacin sai ya zama dole sai ka attaching kanka da wani wasa.
Ke coach na hockey. Coach Halima. Ita ta kawo mu lokacin da za a je National Youth Game 2021 a Kwara State.
To yanzu haka kin fara buga wannan game ɗin kuma kin iya? Sosai sosai.
Ba sosai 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 ba, muna kan koyawa.
Amma kun taɓa shiga wani competition haka?
Eh, mun taɓa shiga.
A wannan guri.
Sunana Alhaji Muhammadu Isa Ɗanladi. Ni ne state chairman na Five Association na Kaduna.
To alhamdulillah. Ranka dai za mu so ka ɗan yi mana bayani yadda aka farfaɗo da wannan guri, kasancewa a tarihi ya nuna Sardauna ne yake wasan shi na five, kuma shi ne na jin ya fara kawo wannan ma wasa a Najeriya kamar yadda tarihi ya nuna. Ya aka kuka farfaɗo da wannan guri bayan shuɗewansu?
To alhamdulillah. Na ga kamar Alhaji Adamu suna cikin wanda suka farfaɗo da wannan wuri tun na primary school, wanda ka yi interview da shi. Na mishi ball boys a nan. A nan inda masu ɗauko ƙwallon ya fita. Muke ɗaukowa far back 1975, 76 har zuwa 77. So sai su lokacin court biyu ne. Da Sardauna ya rasu, in fact game ɗin da ya buga last in the evening kafin ya koma gida, haka za ka yi ko aka kashe shi ma kenan. So su suka ɗauka for the fact that cewa a lokacin ya yi ƙoƙari ya fafaɗa game ɗin. Ko ba haka ba, a garuruwa kamar Sokoto, Birnin Kebbi, Katsina duk suna da court. In fact har su Bida ma da akwai ne, saboda shi ministan shi na finance Makaman Bida, duk sun ma tare suke buga waɗannan. In suka koma gida garuruwan su sukan buga waɗannan abubuwa ɗin. To wannan so sai ya sa muka samu easy abun nan mobilization da muka ci gaba da game ɗin. To alhamdulillah, su mun zo mun gada a wajen su Alhaji Adamu. To the only unfortunate thing yanzu shine finance. Problem ɗin wannan game ɗin bai zama national ba. In the sense that akan sa wani lokaci akan sa shi a cikin national sports festival, amma wasu state saboda ba su da waɗannan abubuwan. To it's capital intensive. It's not something that wanda mutum individual zai yi. Ko ba haka ba? To muna soliciting mutane, kamfanoni. Na gama na je kamfanoni da yawa, na gaji. Ba mu samu saboda ba san game ɗin ba, kuma sannan kuma is not too popular. So within our little resources muna ƙoƙari muna yin kamar yadda ka ga waɗannan yanzu ka kamar shi national president tun da ya zo a shekara ana yin tournament wajen aƙalla guda shida. A jihohi, a je wannan jiha, a je wancan jiha, a je wannan jiha. So alhamdulillah muna samun dai, muna expanding da kuma acceptability na game ɗin. So alhamdulillah.
Sunana Jibrin Abdullahi, ni ne mataimakin chairman na Sardauna Fives Club. Wannan wasan mun yi shi ne bisa dalili guda biyu. Na farko shine mu taya ɗan uwanmu murna wanda ya ci, wanda ya samu ƙarin girma. Muna mai fatan alheri da kuma fatan Allah ya ƙara mishi girman da ya wuce wannan. Kuma muna kira gare shi kamar yadda Allah ya ɗaga shi ya kai wannan muƙamin, shi ma ya taimaka ma wasu, su ma Allah ya kai su wannan muƙamin. Haka muka gada a Arewa. Na biyu, wannan wasan ya zo daidai lokacin da muke alhinin shekaran da aka kashe Sardauna, January 15th. Duk January 15th, duk watan January muna wasa na tuna da Sardauna. To sai wasa ya zama guda biyu, shine muke yi don mu tuna da Sardauna, shi asasa nan gidan. Mu ma mun zo mun ga iyayenmu sun yi wasa da shi, kuma mun zo mun gani, mu ma mun koya muna yi. To gaskiya kamar yadda muka samu labari ma an ce Sardauna ran da za a kashe shi da yamma ya wasa nan wurin, da ya wasa ya wuce gida, daren ranar ne aka kashe shi. To wannan ya nuna mana cewa abin da Sardauna ke so duk wannan Arewa shi ma ya kamata ya so shi. Shi yasa muka da wasan nan ana cewa wasan Sardauna, amma wasa ne wanda kai gado daga Ingila ya zo, amma su suke a lokacin Su suke a lokacin suka riƙe. To yanzu in ku duba filin nan gaba ɗaya, filin na buƙatar gyara, ina buƙatar a inganta shi daidai da zamani. Muna kira ga hukumomi, muna kira ga dattawan Arewa, muna kira ga masu hannu da shuni, duk wani masoyin Sardauna to yayi abin da Sardauna yake yi, shine ya zo ya inganta, a gyara wannan filin ya daidai da zamani, a gyara filin ne daidai da zamani. Muna so a inganta shi, a gyara shi, duk abin da Sardauna ya zama mu ma muna koyi, mu yi, mu gyara don mu ci gaba generation by generation, to a ci gaba. To kira da muke yi ga masu hannu da shuni, shugabannin Arewa da gwamnonin Arewa da Arewa Consultative Forum da duk wannan Arewa wanda Sardauna ya ci more Sardauna, to ya so ya sa jari a nan, ya sa jari dan abin da Sardauna ya raya ya ci gaba inganta. Muna fata wannan saƙo zai ishe, zai kai ga duk kunnen wannan Arewa wanda ke kishin Sardauna, ya zo ya inganta gidan Fives ɗin na cikin Arewa House, kuma nan Sardauna ke wasa. Mu ma mun zo mu ga Sardauna ba, amma mun ga wanda suka ga Sardauna muna buga. Alhamdulillah, yau tun muna ƙanana muke buga, yanzu mun zo mun kai wani shekaru, mu ma mun zama dattawa. Amma muna ganin abin da muka yi a wannan filin bai kai ko ina ba. Muna da Arewa masu hannu da shuni, masu iko da mulki, su zo su taimaka wannan gidan a gyara shi. Kun gan ka duba nan za gani wurin ya yi ciyayi, wurin zaman tun lokacin Sardauna ake, fiye da shekara 60. Ya kamata koya dai a inganta shi, mu zo mu sa jari don mu ci riba.
A sunana Muhammad Sani Babangida, Ciroman wakilin Zuran Kaduna North, kuma ni ne sakatare na Kada Fives Club. Kamar da ka zo ka gani yadda yara matasa suka buga ƙwallo, aka buga ƙwallo, to wannan an fi shekara 60 ana yi tun zamanin Sardauna, wanda shi Sardauna shi ya kawo wannan wurin. Amma idan ka duba yadda wurin yake, saboda gwamnati ta juya mana baya, bata sa jari a cikin al'amuran ba, to shi yasa sai ka ga yadda wurin yake. To wani lokaci ga ainihin su iyayenmu wanda suke ɗan hannu da shuni, su suke zuwa su mana fentin wannan wurin da sauransu. To kwanakin baya ma har an so a ƙwace wurin, to amma saboda iyayenmu da suka shiga cikin al'amarin, aka bar mana wurin. To shine muke kira kullum muka zo muna kira ga gwamnati, muka samu dama, gwamnati ta shigo cikin al'amarin, ta zo ta inganta wani abu, ta inganta wannan wasan, saboda akwai yara da yawa wanda muka ɗauko su da kan hanya sun zo nan suna wasa. To kaga wannan ci gaba ne ga ita kan gwamnati da kuma society. So wannan shine abin. To madalla. To jama'a, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, Allah ya samu yau mun kawo ƙarshen wannan wasa wanda aka shirya na ɗan uwanmu, yayanmu, ƙaninmu, na samun girma da ya yi, malaminmu, sorry, limaminmu, babban liman. Yawwa, yawwa, saboda haka malam, ka ɗan miƙe su ganka. Eh, miƙe su ganka tukuna. Yawwa, a tafa, a tafa, a tafa. A ba sai ya fito ba. Yawwa, sai an tashi, za tashi akwai hoto, an tashi akwai hoto, an tashi akwai hoto. Bismillah malam, zauna malam. Akwai kyaututtuka da aka ba da wanda za a fara ga third position. Za mu kira Alhaji Bashir. Third place, third place.
Wani ke doka?
A ga cameraman can na doka. To, congratulations. Ah. Alhaji Adamu. Okay. Yawwa. Sai babban kyauta shine wa'anda suka zo na biyu, na farko. A ina Muhammadu da Abdurrahman? Eh, wallahi ya je final.
Assalamu alaikum jama'a. Muna godiya ga Allah Ubangiji da ya bamu halin da ƙarfin organizing wannan abu wanda mu muka kalla wannan ba wasa ba ne, wannan ya wuce wasa, wannan ya wuce kafa asalin zumunci wanda ya kamata, wanda is more important than even the game, saboda inda ba zumunci ba za mu zanna nan mu taru haka ba. Saboda haka muna fata za a riƙa yin irin waɗannan abubuwa from time to time, kuma muna fatan Za mu riƙa samun sponsors wanda individually ya riƙa sponsoring irin waɗannan abubuwa, don shi ke ƙarfafa zumunci. Don bambanta a lokacin mu wajen shekara 30, 40 da suka wuce, wasan five shi ya haɗa zumunci wanda har gobe akwai shi. Amma ba wai a zo a cika ba a yi hayaniya ta ba shi ne. To muna fata wannan shiri da aka yi, Allah ya sa mashi albarka. Wannan bawan Allah kuma da ya samu promotion, Allah shi taya shi riko, Allah ya sa albarka, Allah ya tsare shi kuma. Mu kuma muna fata, muna yi mashi kyakkyawan fata, Allah ya sa albarka. Kuma wanda suka yi organizing wannan abu, mun gode, Allah ya saka musu da alheri. Allah da huta lafiya.
To kallon mu duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan ainihin rahoto da muka kawo muku yanda wannan wasa na five ya ainihin kasance, kuma kun ji bayanai daga bakin waɗanda ma suka zama ball boys na ainihin Sardauna da wanda kuma suka zo suke ƙoƙarin haɓaka wannan. Sai dai sun yi kuka ga ainihin gwamnatin jihar Kaduna, musamman ma Ministry na Sport, wanda su ne suke kula da ainihin duk wani wasa na motsa jiki na jihar Kaduna, cewa ba sa ainihin sa ido kuma ba sa ba su wani tallafi. Ko menene dalili? To ya dai kamata a ce an farfaɗo da wannan wasa, ba dan komi ba saboda ainihin wanda ainihi za mu iya cewa ya gina ainihin arewacin Najeriya shine Sir Ahmadu Bello Sardauna, Allah ya ji shi da rahama. Wasa ne wanda yake to ko dan alfahari ma da wannan wasa, ya kamata a ce ministry na ainihin wasanni da walwala da jin daɗin jama'a, musamman ma dai a ce Ministry of Works dai a Ministry of Health, sun yi wani abu akan wannan koke na wayannan al'umma da suke wannan wasa. Salisu Umar nake cewa kasance tare da mu kuma a cikin wani shiri a wani lokaci da daban. Assalamu alaikum.
Alhaji Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, shine firimiyan jihar Arewa na farko kuma na ƙarshe. Shi ne ya jagoranci gwamnatin jihar Arewa tun daga 1952 har zuwa 1966.